Alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Siraju kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update, ko in ce na zo muku da cikakken bayani dangane da wannan matsalar da ainihin mutane suke fuskanta wajen yin KYC, ai wajen, sorry, wajen yin swapping na Sidra. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su amfana. Akan maganar da Sidra suka yi dangane da wannan, dole sai mutane sun bi a hankali wajen yin KYC. Abin da suke magana, suka ce ga yanan gurin, suka ce swap rejected, face verification failed. Your last swap transaction was rejected due to incorrect face detection. Only the KYC verified. Account holder is permitted to use this account. Repeated failures may result in account suspension. Please ensure your face tracking is properly captured and try again. Abin da suke magana nan, suka ce your last swap transaction was rejected due to incorrect face detection. Suka ce transaction ɗin da na yi, ko in ce swapping ɗin da na yi na ƙarshe, sun yi rejecting ɗin shi sakamakon incorrect face detected, ma'ana sun haɗa shi wannan hoton da na yi na verification na fuskai, ma'ana wannan detected ɗin da aka yi na hoton nan, sun riga sun rejecting ɗin shi sakamakon bai zo daidai da shi wannan hoton da na yi ba, bai zo daidai ba, ma'ana bai zo daidai da na KYC ɗin da na yi ba. Shine suka ce only the KYC verified. Bai zo daidai da na wannan KYC ɗin da na yi ba, shi yasa suka yi rejecting ɗin shi. Suka ce account holder is permitted to use this account. Repeated failure may result in account suspension. Suka ce har idan na ƙara maimaitawa, in dai na ƙara maimaita wannan kamar kuskuren da na yi kenan na baya, to za su ba account ɗina suspension. To suspension ɗin da za su baya, sun ga damar su hana ka mining, ko kuma sun ga damar su suspension ɗinka wajen yin shi wannan ainihin swapping ɗin. Sun ga damar su hana ka, su ɗauki kamar wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3 ma ba su baka damar swapping ba, ko kuma su dakatar da kai mining. Wannan kenan a tunanin su cewa ba kai ba ne ba. To dalilin da ke kawo wannan shine wajen yin KYC, ko kuma ka ba ƙanin, ko misali a ce kana da account da yawa, ƙaninka ne ya yi ma KYC, ko kuma account ɗin da kai kake KYC ɗin, kai KYC ɗin, ko kuma hoton da aka yi amfani da shi wajen ɗaukar KYC bai zo daidai da na shi wannan swapping ɗin da kake a wannan lokacin ba. Shi yasa sai su yi rejecting ɗin shi wannan swapping ɗin da kake yi. Yanda ake yi shine kafin kai KYC, kada ai kafin kai swapping, kada kai swapping da daddare, ka yi swapping da rana. Da rana za ka yi swapping, shine swapping ɗinka zai yi daidai. Sannan ya kasance wayar da za ka yi swapping ɗin kyamararta akwai haske. Har idan ba haske, to ka yi haƙuri ka ɗora account ɗin a wata wayar. In ba haka ba za su iya suspension ɗinka, su yi suspending ɗinka ma kai tsaye, ba ruwansu su. Saboda mutane ai suna da yawa, sun yi yawa sosai a kan shi wannan blockchain ɗin, ba damuwarsu ba ne ba. Shi yasa in dai ka san za ka yi swapping, to ka tabbatar cewa inda kake akwai haske kuma akwai clear wayanka kafin ka yi swapping, kuma kar ka yi da daddare, don za su iya rejecting ɗin shi wannan swapping ɗin da kai ba tare da ainihin wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Ga mai buƙatar tambaya zai iya zuwa ya yi searching ɗin sunana Aminu Tech a cikin ainihin Telegram, a Facebook kuma za ka iya searching ɗin Aminu Sirajo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.